Jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina kuma fatan a yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Wannan sako ne na musamman zan miƙa wa Adam A. Zango, da kusan ni ban fiya shiga social media ina maganganu ban. Kun gani a nan, kawai waƙa nake ji kowa sai na koma ne shiru. So amma wannan na ga ya kamata a ce mun fito a miƙa wannan saƙon, musamman a matsayina na shugaban ƙungiyar Murya Ɗaya, ƙungiyar mawaƙan Hausa na Najeriya, da kuma a matsayina na Ali Jita da yawun 'yan ƙungiya irin su Nazifi Asnanic, Abubakar Sani da Ado Gwanja. Nake amfani da wannan dama in bawa Adamu haƙuri akan abubuwan da ya ce. Muna cikin mutanen wanda ya taimaka. Wannan hakika haka yake. Adamu mutumin kirki ne, zuciyar shi tana da kyau, kuma ya taimaki mutane ba ma mu ba, da yawa a baya. Wanda nake ganin it's high time 'yan fim da mawaƙan duk mu fito mu ga ya za mu ja Adamu a jiki, mu gane menene matsaloli da aka samu kuskure a baya, mu gyara domin gaban ta kyau. In Allah ya da kungiyance, in ya dawo za mu zo mu zauna mu ga ya za mu yi wannan abubuwa. Na biyu, in ba shi shawara akan mutane ba ka iya musu, dole sai kai haƙuri da abun da za su ce, kama kau da kai. It's high time Adamu ya sa energy shi akan kariyar shi, wanda abu ne mu da za mu yi face it. In mun zo mun zauna mu da shi, mu ga ta yaya za mu yi wayannan abubuwa. So ka manta abubuwan da aka yi a baya, ka manta me mutane za su ce. Wallahi ba ka iyawa. In za ka yi wa ɗan adam abu 99 na arziki, ranar da kai kuskure so ɗaya zai je ya zage ka. Ko kuma za ka yi posting a comment, ga sunan barkatai za su yi. So na abun ya daina damun ka, kama cire shi a ranka ko kaɗan, ya daina damun ka. Na san an gaya ma wannan ya fi ba a ƙirga, amma ina ƙara gaya ma ne, dole sai ka haƙura da wayannan, kuma ka kau da kai, kuma ka manta abubuwan da suka faru a baya, ka zo kai facing menene ya kamata kuma gobe ta zama. Ina maka fatan alkhairi, ina kuma mai baka haƙuri, ina sanya Allah ya sanya zuciyarka. Duk damuwa da ake ciki Allah ya yi. Kuma mun yi kuskure, ɗan adam ajizi ne. Wallahi hankalinmu bai kai tunaninmu ko mu ce bari ko wani abu yake faruwa ba, bari mu fito mu kare kamar ma san me yake faruwa ba. Kowa cikinmu ba zama muke ba, sabgogi sun yi yawa. Amma insha Allah ina mai tabbatar maka cewa za mu gyara. Allah ya huci zuciyarka, kuma Allah ya dawo da kai lafiya. Na gode.